إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام.
Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka na ranar Juma'a, yau 1 ga watan Al-Muharram, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2020, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na 215 a cikin tafsirin wannan sura, wanda ba mu gushe ba muna bayani akan kissar Talut da Jalut. Gabanin mu shiga karatu, muna so mu miƙa godiyarmu da addu'armu ga 'yan uwa waɗanda suke taimakawa kwamitin Sautul Haq. Muna ganin taimakonsu duk sanda suka shigar, muna musu addu'a Allah subhanahu wataala ya karɓa, ya sa musu a mizani, Ubangiji ya albarkaci dukiyarsu da rayuwarsu da zuriyarsu da 'ya'yansu. Kuma muna ƙara tunatar da 'yan uwa asusun da ake taimaka ma wannan kwamiti wanda yake ɗaukan gabarin wato yaɗa wannan karatuttuka a kafofin watsa labarai, shine Al-Imam Al-Bukhari Center for Research and Translation, a Polaris Bank, 17717077884, 17717077884, Polaris Bank, Al-Imam Al-Bukhari Center for Research and Translation. Muna ƙara addu'a Allah subhanahu wata'ala ya karɓi dukkan ayyuka da aka yi na ƙwarai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mun shiga wannan sabuwar shekara cikin sa'a. Abubuwan da suke damun mu, muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan shekara shekara ce ta kwaranyewar waɗannan abubuwa da rabuwa da su. Dukkan wani alkhairi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya nufe mu da shi, Allah ya kaddara mana shi a cikin wannan shekara. Bismillah mala Qasim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
A wannan kissa, kamar yadda muka ji ta a darussan da suka gabata, tana kunshe da darussa da fa'idoji masu yawa wanda mun ambaci guda 15. Ta 15 ɗin ita ce muka ce ash-sharabu yaqumu maqama at-ta'ami idza udim. In an rasa abinci, to abin sha kadai yana iya zama a makofin abinci. Inda muka samu wannan fa'idar shine fadar Allah wa man lam yat'amhu fa innahu minni.
Aka kirawo ruwa da at-ta'am, at-ta'am faman lam yat'amhu, wanda yake nuna cewa ruwa yakan iya zama a makofin abinci. Kuma gashi na ruwan Zamzam Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirawo shi da cewa ta'amu tu'min, ta'amu tu'min, da kuma Abu Zar yayi shashi har yayi kiba, ya kwanaki kwanaki bai ci abinci ba, wajen kwana 30 bai ci ba, amma kuma yana tashar ruwan Zamzam har ma yayi kiba. Fa'ida ta gaba ita za mu tashi akan fa'ida ta 16, shine wannan ƙissa har ila yau a cikinta za mu fahimci cewa yayin da mutum ya ji kishi mai tsanani, to kada ya auka wa ruwa gaba ɗaya, to kada ya auka wajen shan ruwa haka ba ƙaƙƙauta, don zai iya cutar da shi. Shi yasa za mu ga a cikin wannan kissa Allah subhanahu wata'ala ya ce inna Allaha mubtaliikum bi nahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan bi yadihi. Sai Allah ce sai dai wanda ya kamfata ɗaya da hannunsa, saboda daidai lokacin da za su je wannan korama suna cikin matsanancin jin kishi. Idan da za su kwankwaɗi ruwan da yawa a lokaci guda ga tsananin kishi, to babu mamaki ba mutum ya halaka a dalilin wannan. Saboda haka sai aka ba su damar su sha kamfata ɗaya wacce za ta taimaka wajen kawar musu da raɗaɗin wannan kishi ɗin. To haka duk sanda mutum ya ɗau lokaci bai sha ruwa ba, kishin ya yi masa tsanani, to baya daga cikin hikima mutum ya sha ruwa ya kwankwada a lokaci guda, don zai iya mahalakar da shi. Sannan wannan yana nuna mana shugaba har kullum ya zanto yana ba da umarni a cikin hikima, wato yana tafiyar da mutanensa cikin hikima. Kada ya zanto shugaba ne mai karfa-karfa, mai mulkin kama karya, ko kuma mai tunanin yadda zai tura mutane cikin halaka ko ya sanya su cikin wani abin da zai cutar da su. Saboda haka ya ba su wannan direct, ya ba su wannan umarni, amma kuma umarni da yake cike da hikima, illa man iktarafa ghurfatan bi yadihi. To haka aka san shugaba wanda ya kware harkar shugabanci, duk sanda zai fito da wani abu wanda zai zama doka ce ko umarni ne, to zai kawo shi cikin hikimar da ba za ta, wato da ba zai cutar da mutanensa ba. Zai kawo shi a cikin hikimar da ba zai cutar da mutanensa ba. A fa'ida ta 17 shine za mu ga yadda wannan shugaba, wato duk da yadda mutanensa suka basar da shi, bai kare ba. Wanda haka ake son shugaba, kai ya zanto mai karaya yayin da ya ga cewa mutanensa suna ta yin abubuwan da baya tsammani. Wato yana tsammanin ya ga abu kaza daga gare su wanda zai kara masa ƙarfin gwiwa, sai kuma ya riƙa ganin akasi. To in shugaba ne wanda ya cika sifofin shugabanci, kuma shugaba na ƙwarai, to wannan ba zai sa ya kare ba. Ka duba wannan sarki wato Talut, yadda tafiya ta taho, da farko an nuna masa cewa wannan tafiya za a yi ta kuma babu ja da baya, aka cika baki sosai. To amma ba a je ko ina ba sai ya fara ganin abin akasin yadda yake tsammani. To amma za mu ga cewa bai kare ba, ya ci gaba da jagorantar mutanensa duk da yadda ya ta ganin abubuwa waɗanda ba haka ya tsammani ba, wannan bai sa ya ja da baya ba. Haka ya ta tafiya, a zo nan a zubar da waɗansu, a tafi da wasu, a zo nan a zubar da waɗansu, a tafi da wasu, har kuma aka kai ga cin nasara da wasu zaɓaɓɓu waɗanda su ne suka tsaya, suka jajirce, suka dogara ga Allah subhanahu wata'ala da kyakkyawan yaƙini. To haka ya kamata shugaba ya kasance. Idan ya ɗauko tafiya cikin wani lamari, to kada samun wasu gurɓatattu a cikin tafiyar ta sa ya karaya, zuciyarsa ta karaya, gwiwinsa su yi sanyi, ya ce shi ba haka ya tsammanin abin nan ba, don haka shi ya ma fasa, ko ya ce shi ya ma sauka. A inda har da gasken shugaba ne, to zai ci gaba da tafiya da jagorancin mutanensa har ya kai ga samun waɗanda za su jajirce. Yana ɗora su akan sikili, yana zaɓar waɗanda suke da nauyi, waɗanda suke da wanda zai samu siƙa da su, zai amince da su har ya kai ga cin nasara. Wani alama ce ta cewa wannan shugaba ya cancanci shugabanci tun farko.
Amma wanda zai karaya daga an fara tafiya ya karaya, ya ga ya sa wannan abu ya ƙi, wancan ya sa shi ya yi ba yadda yake so ba, wannan ya ci amanarsa, sai ya fara cewa kai shi fa abin nan ba haka ya zata ba, don haka shi ya bari ya sauka, ko kuma a'a kawai ya zira ido a yi ta yi ya ce ai abin ne ba haka ya zato ba. To wannan shugabanci bai dace da shi ba. To haka wannan darasi ne za mu ɗauka daga kissar wannan basarake Talut. Sannan darasi na 18 shine shiddatul yaqini billah. Shiddatul yaqini billah, waɗanda suka tsaya ɗin har aka kai ƙarshe da su, mutane ne da suke da tsananin yaƙini da Allah subhanahu wataala, suna da sakankancewa da alkawarin Ubangiji kuma da kyakkyawan zato da suke yi masa. Babu ta yadda za a yi wani ya iya cimma nasara a cikin dukkan wani abu da ya sa a gaba, daga dukkan wata manufa tashi mai kyau, matuƙar bai sanya kyakkyawan yaƙini da Allah subhanahu wata'ala ba. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya sifanta su da wannan, alladhina yadhunnuna annahum mulaqullah, waɗanda suke da tabbacin za su haɗu da Allah. Adh-dhannu a nan bi ma'ana al-yaqin, ba ana nufin shakka ba. Sai alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, ce inni dhanantu anni mulaqin hisabiya. Ana inni dhanantu anni mulaqin hisabiya, yani tayaqqantu anni mulaqin hisabiya, to na tabbatar zan haɗu da hisabina. Saboda haka wannan yaƙini da suke da shi ya taimaka wajen a ci nasara da su. Saboda haka ana son mumini har kullum cikin dukkan wani abin da ya sa a gaba to yana da kyakkyawan yaƙini da Allah, wato yana da sakankancewa Allah subhanahu wata'ala zai taimake shi matuƙar dai ya bi hanyar da Allah ya ce ya bi. Kada ya sa karaya a cikin zuciyarsa, kada ya sa shakka a cikin zuciyarsa. Da yawa muna karanta wato tarihin magabata da salihan bayi da karamomin da Allah yake gudanarwa a hannunsu. Ai ba komai yasa waɗannan karamomi suke samu a hannunsu ba sai shiddatul yaqini billah, sai asirqu ma Allah. Mutane ne wanda sun yadda abin da duk Allah ya ce zai yi zai yi, saboda haka suna tunkarar abu kai tsaye ba tare da shakka ba. Muka duba kissar Jurayj rahib, ka duba yadda ya tunkari yaron nan kai tsaye ce man abuka. Kaga kai ba za ka yi tunanin cewa Allah subhanahu wata'ala zai ba wa jariri da yake cikin zanin goyo ya yi magana ba, amma saboda yana da shi tsananin yaƙinin cewa Allah ba zai tozarta shi ba, da ya raka abi ya roki Allah kada ya kunyata shi, kawai ya tunkari wannan jariri kai tsaye ya ce man abuka, kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya nuna ikonsa. To haka a cikin lamuranmu duka, rashin samun ƙarfin yaƙini da Allah subhanahu wata'ala shi yasa muke kasa samun nasarar da ta kamata mu samu. Ko addu'o'i ko wasu ayoyi, wasu azkar da aka ce a karanta lokaci kaza a samu kariya ko a samu wata nasara ko a samu kaza ko a samu kaza, idan ka yi su ba da wannan yaƙinin ba, sai ka ga cewa ba su yi maka amfani ba. Wani yayi ya sun amfani shi, amma kayi ka ki samun abin da kai, saboda a lokacin kawai gwadawa kake, kana cewa bari in gwada, an ce yana kaza to bari in gwada in gani, ba da wannan yaƙinin kake yi ba. Saboda haka sai ka ga wani yayi masa amfani, wani kuma yayi bai samu wannan amfanin ba. To fa'ida ta 19 shine fuskantar Allah subhanahu wata'ala, at-tawajjuh ila Allah. Fuskanci Allah subhanahu wata'ala lokacin da ake cikin gugurmare yaƙi, ake cikin gumurzu, wani abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Wani abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske yayin da mutum ko mutane suka samu kansu cikin wani gumurzu tsakaninsu da abokan gaba, to su fuskanci Allah subhanahu wata'ala, su fuskance shi da addu'a, da kaskantar da kai, da mai da al'amari gare shi, da neman mafaka a wajensa. To wannan yana taimakawa matuƙa da gaske wajen samun nasara, wajen samun nasara. Shi yasa za mu ga a nan Allah subhanahu wata'ala da ya gaya mana yadda suka yi addu'a. Daga yin addu'ar su kuma sai nasarar ta zo. Ce qalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmil kafirin fahazamuhum bi idhnillah. Suka ce ya Ubangiji ka kwararo mana haƙuri na musamman, sannan wa thabbit aqdamana, ka wato kafe digadiganmu, ka tabbatar da digadiganmu, wansurna 'ala alqawmil kafirin, ka taimake mu akan mutane kafirai.
Suna yi wannan addu'ar, fahazamuhum bi iznillah, sai suka murkushe su da izinin Allah. Wannan fa'un din ta fahazamuhum, wannan fa'un din fa'u taqib ce, yana nuna daga gamar addu'a su nan take sai Allah ya kawo nasara. Nan take sai suka samu nasara, sai suka karya su da izinin Allah. To wannan yana nuna sur'atul ijaba, yadda ansar addu'ar tasu ta zo da gaggawa. Shi yasa aka yi amfani da fa'un. Fa'un tana nuna ta'qib a harshen Larabci, tana nuna cewa abin da aka yi adafinta, aka yi adafinsa da ita ya zo da gaggawa da abin da ya gabace ta. Don haka suna yin wannan addu'a suka samu wannan. To haka nan halin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Duba ranar yaƙin Badar, lokacin da ya fuskanci kafirai ga yawa, shi kuma nashi mutanen 'yan kaɗan, su wajen 1000, su kuma wannan su 319. Saboda haka sun ninka su wajen gida uku. An fito kuma ba da shirin yaƙi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da sahabbansa ba da shirin yaƙi ba, sun fito ne don su tare ayarin fataki na Qurayshawa su karɓi abin da yake hannunsu. To sai kuma abu ya koma ya koma yaƙi da wata rundunar da ba su taɓa yin zatanta ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam anai ya mai da al'amari ga Allah subhanahu wata'ala, ya kwana cikin dare yana addu'a, yana fuskantar da fuskarsa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, yana mai komawa ga Ubangiji. Imam Ahmad a cikin Al-Musnad ya fitar da hadisi da kyakkyawar salsala daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa laqad ra'aytuna yawma Badr wama fina illa na'imun illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tahta shajaratin yusalli wa yabki hatta asbah. Yake cewa na gan mu ranar Badar, na gan mu a ranar Badar, babu wani a cikin mu face bacci yake a daren, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi kadai a ƙarƙashin wata itaciyar bishiya, yusalli wa yabki, yana sallah yana ta kuka har garin Allah ya waye. Wato ka duba yadda ya mayar da wato al'amari da zuwa ga Allah subhanahu wataala da roƙonsa da naci. Haka nan yake cewa thumma innahu asabana min Allah tashshun min matar fantalaqna tahta ash-shajari wal hajaf nastadhillu tahtaha min al-matar وبات رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو ربه ويقول اللهم إن تهلك هذه الفئة لا تعبد. Sayyidina Ali yake cewa sai kuma aka yi mana yayyafi, Allah ya saukar mana da yayyafi na ruwa. Zaka muka tafi muna ta bin ainihin ƙarƙashin bishiyoyi muna neman mafaka don kada mu jike, da kuma garkuwarmu da muke riƙe da su muna fakewa da su daga wannan yayyafi. Amma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai shi kuma ya kwana yana addu'a, yana cewa Allahumma in tahlik hadhihi alfi'a, ya Ubangiji in ka halaka wannan jama'a, la tu'bad, za a daina bauta maka. Imam Muslim ya fitar da hadisi sahihi daga Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa ranar Badar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli yawan mushrikai, ya gansu su 1000, ya kalli sahabbansa ya gansu 319. Yace fastaqbala nabiyullahi alqibla, sai annabin Allah ya fuskanci alqibla, thumma madda yadayhi, sannan ya miƙe hannayensa, ya daga hannayensa, faja'ala yahtifu bi rabbih, ya riƙa kiran ubangijinsa yana Allahumma anjiz, Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allahumma ati ma wa'adtani, Allahumma in tahlik hadhihi al'isabata min ahli al-islam la tu'badu fil ard. Ya daga hannunsa yana kiran Allah, yana ya Ubangiji ka cika min alkawarin da kai min, ya Ubangiji ka bani abin da kai min alkawari, ya Ubangiji in ka halaka waɗannan jama'a, waɗannan musulmi, to ba za a sake bauta maka a bayan ƙasa ba. Sayyidina Umar yake cewa fa ma zala yahtifu bi rabbih maddan yadayhi mustaqbil alqibla hatta saqata rida'uhu. Bai gushe ba yana ta kiran ubangijinsa, yana daga hannayensa, yana fuskanta alqibla har sai da gwadansa, wato mayafinsa ya faɗo daga kafaɗarsa. Fa'atahu Abubakar, sai na Abubakar ya zo masa, fa'akhadha rida'ahu fa'alqahu ala mankibai, ya ɗauki mayafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maida masa shi kan kafaɗinsa.
Thumma iltazamahu min wara'i, sannan ya rungumo shi ta baya, yake cewa da shi: ya nabi Allah, kafaka munashadatuka rabbak, kafaka munashadatuka rabbak. Ya annabin Allah, addu'ar nan da kake kira, kiran da kake ubangijinka ya isa haka. Fa innahu sayunjizu laka ma wa'adak, domin zai cika maka alkawarin da ya maka. To shine Allah ya saukar a daidai lokacin istastaghithu rabbakum fastajaba lakum, yayin da kuke neman agajin ubangijinku sai ya ansa muku. To shahidai anan zamu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nace da addu'a a daidai wannan lokacin da ake ƙoƙarin fafatawa tsakanin waɗannan rundunoni guda biyu, ghairu mutakafi'atayn fil quwwa, wanda a zahiri ƙarfin su ba ɗaya ba, wannan 1000, wannan 319. A Sahihul Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas, shi ma a ranar Badar din yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: Allahumma anshuduka ahdaka wa wa'daka, Allahumma in shi'ta lam tu'bad. Ya Allah, ina roƙonka alkawarin da kai, ya Ubangiji, ina roƙonka alkawarinka, Allah, in ka ga dama fa ba za a bauta maka ba. Wato zaka iya halaka waɗannan, shikenan kuma daga lokacin musulunci ya dakata. Da waɗannan su ne suka zamo wato waɗanda suka haskaka duniya da ainihin ilimi da saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Da an murkushe su a lokacin, an murkushe Annabi da sahabbansa ɗin manya-manya, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Uthman baya ciki, Sayyidina Ali. To da shikenan zai zanto tun daga lokacin an kashe shi addinin musulunci. To shine Sayyidina Abubakar ya kama hannunsa yana hasbuk, sai ya fito yana cewa: sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Za a karya wannan gangami ba da dadewa ba, za a karya wannan gangami, za a murkushe wannan gangami, wa yuwalluna dubur, wa za su juya da baya su gudu. Wannan cikin Suratul Qamar. Suratul Qamar ta sauka a Makka. Saboda haka yana istishhadi da wannan alkawari da Allah ya masa cewa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, ba da jumawa ba za a karya wannan gangamin nasu, kuma za su juya a guje su ba da baya. Saboda haka komawa ga Allah subhanahu wata'ala da neman mafaka a wajensa wani babban al'amari ne, ko kuma wani babban makami ne ga mutum musulmi a kowane lokaci, a kowane lokaci, musamman ma idan ya shiga cikin wani rintsi, wani abu mai muhalarwa. To a lokacin buƙatar ta kan tsananta ne ya koma ga Allah subhanahu wata'ala. Shi kuma Ubangiji baya saba alkawarinsa. Wala yansuranna Allahu man yansuru, inna Allaha laqawiyyun aziz. Lalle Allah zai taimaka ma wanda yake taimakon sa, yake taimakon addinin sa. Lalle Allah laqawiyyun, tabbas mai ƙarfi ne kuma mabuwayi. To haka ya kamata musulmi su kasance a koyaushe cikin dukkan wani al'amari da ya fuskanto su, su zanto masu tsananta addu'a bayan sun yi riko da asbabun nasar, sun kama abubuwan da aka ce su kama su riƙe don samun nasara. Shi kuma Ubangiji baya karya alkawarinsa. Ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ce ya ku waɗanda suka yi imani, in kuka taimaki Allah zai taimake ku kuma zai tabbatar da digadiganku. A fa'ida ta 20 a cikin wannan kissa ita ce wato shugaba ko jagora zai iya zama wa ɓoyayye ne a cikin mutane. Wasu abubuwa da za su faru su za su bayyana shi. Wato zai iya zama shugaban akwai shi wanda ya cancance shugabanci al'umma ko shugabanci wata tafiya, amma ba a san shi ba, ba za a gano shi ba sai wasu abubuwa sun faru. Waɗannan abubuwan da za su faru su za su fito da shi. Za mu ga Talut shi kansa a farkon al'amari shi dai ba mai mulki ba ne, baya cikin gidan, daga gidan annabta ko gidan mulki. Saboda ba wanda zai yi tsammanin cewa Talut shi zai ji wannan jagorancin har a samu wani gagarumin nasara wacce aka samu, wanda a tarihin Banu Isra'ila a karan wato fafatawa da suke da Falastinawa ba su taɓa samun wannan ba. To amma da abubuwa suka yi tsananta har ya zanto su kansu manyan gari sun ga dole a samu wani jagora wanda zai ja tafiyar har a kai ga cimma nasara, sai gashi kuma Allah ya fito da wannan ɗan taliki wanda ba a san shi ba, ba a ma san zai iya zama shugaba ba. Saboda haka wani lokaci munasaba ko wata haditha da za ta faru ita take sawa a samu wani shugaba zakakuri. Za mu ga a Lokacin da aka shiga gumurzu, aka shiga karan batta tsakanin rundunar Talutu da rundunar Jaluta, a lokacin kuma Allah ya bayyana wani shugaban sabo, shine Dawud alaihi salam. Shi kaga Dawud shi ma wani matashi ne wanda ba a san zai iya zama wani abu ba, amma da wannan haduwar ta zo, da fafata wannan ta zo tsakanin rundunar Jaluta da Talut, a daidai wannan lokacin sai kuma Allah ya bayyana shi. Saboda haka wanda yana nuna cewa shugaba ba haka kawai daga a cikin abin ruwan sanyi, a cikin kasala kawai, wani kasalalle shi kenan sai ya zama shugaba ba. A'a, sai ya zama yana da wata khalfiya, akwai wani abin da zai zama shine background nasa. Saboda haka al-ahdath tuzhiru al-qiyadat, haka abubuwa sukan faru, to in suka faru kuma a daidai lokacin sai a samu wani wanda ba a zaton cewa zai shiga abin nan, zai zama shugaba. Fa'ida ta 21 mai take da dangantaka da wannan ita ce wato almawahib, wato gwaninta. Gwaninta ana gane ta ne wato a lokacin da aka shiga wani abu mai tsanani. To a lokacin ne ake gane gwanaye waɗanda su suke da mauhiba, su suke da gwaninta na su yi abu kaza a samu nasara a cikin tafiyar. A cikin waƙoƙin Mamman Shata cewa mai tsoro baya gwaninta, kowane ne kuma ko ɗanwa matsoraci baya zama gwani. Saboda haka duk wanda kaga ya zama gwani, to ba haka kawai yake kwance a gidansu ba, yana shan lemu ya ci waina kwai, shikenan sai ya zama wani abu kuma daga ƙarshe. A'a, dole sai da ya shiga cikin wani rintsi, aka shiga, aka fafata, aka buga, sannan sai ya zama wani abu. Amma in haka kawai cikin ruwan sanyi ne, da kowa ma ya zama shugaba, kowa ma sai iya sai ya zama shugaba a cikin mutane. Da haka kawai cikin ruwan sanyi ake samun ake zama wani abu. Saboda haka za mu ga Talut bai zama shugaba ba sai da wasu abubuwa manya-manya suka taso wanda ake buƙatar wani zakakuri wanda zai tunkari wannan haɗari ba tare da tsoro ba. Saboda haka inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika, ce to ga Taluta ne shi zai muku wannan jagorar, za ku je ku yaƙi abin Jalut da rundunarsa. To haka nan shi ma Annabi Dawud alaihi salam, shi ma a cikin wannan ma'araka ana ta fafatawa tsakanin mutanen da wasu ma suka kare daga ganin su tun kafin a kai ga bugawa, suka la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. A cikin wannan rugun tsumin Allah ya fito da shi, fa qatala Dawud Jalut fa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Da ya kashe shi, wannan tsayawa ya kashe wannan babban mugun azzalimi wanda ake jin tsoronsa, da labarin sai game ko ina da ina, kashe shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wannan yasa har Allah subhanahu wataala ya sanya ya zanto shi ma cikin sarakunan Banu Isra'il, kuma Allah ya bashi annabta. Don haka duk wanda kaga ya zama wani abu, to ba haka kawai yana kwanci gida ya zama wani abu ba. In ɗan kasuwa ne ya zama shahararren, ka bi tarihinsa sai ka ga irin faɗi tashin da ya ta yi kafin ya kai ga haka. Wani shahararren mai mulki ne, in ka bibiya sai ka samu wannan. To ko da a ce gadar mulkin ya yi, to za ka samu cewa mulkin nan ba zai zama ya tsare shi ba sai idan ya zanto mutum ne tsayayye. In ba tsayayye ba ne, to zai rasa mulkin da wuri. Sannan darasi na 22 da za mu ɗauka daga cikin wannan kissa shine za mu fahimci cewa ba dole ba ne wanda za a gabatar ya ja tafiya ya zama ya fi kowa ilimi. Tana yi wa ya zanto akwai wanda ya fi ilimi, amma kuma ya zanto wanda kuma zai zama jagora shine mai zartarwa, ya zama kuma bai kai shi ilimi ba. Ta wannan tafiya ta Talut za mu ga cewa akwai annabi. Annabta shine ita ce koli a ma'arif, tunda ilimi ne da ake samun shi daga wahayi kai tsaye, ilimi ne wanda babu wani abu na shakka ko gwaje-gwaje a cikinsa. Duk wani ilimi za a ce wani abin gwadawa ake yi a gani zai yi ko ba zai yi ba, wani abin ana neman wasu dalilai da za su tabbatar da abin akwai shi ko ba haka yake ba. Amma ita annabta ilimi ne wanda yake zuwa daga Allah. Saboda haka komai ya zo wani abu ne wanda yake yanke yaƙini ne, babu Babu shakka. Saboda haka annabta ita ce qimmatul ma'arif, qimmatul ma'rifa, babu ilimin da ya kai wannan. Amma duk da haka da za a samar da wani shugaba wanda zai jagoranci al'ummar Banu Isra'ila a kai ga cin nasara kan abokan gaba, sai zanto shi wannan annabi ba shi ya jagoranci ta ba, sai zanto wani ne wanda bai kai shi ilimi ba, sai dai Allah ya ba shi ilimin sanin yadda zai gudanar da al'umma, wato siyasar al'amura da kuma ƙarfi a wajen yaƙi da haiba ta mayaƙi. Saboda haka a cikin kowace tafiya akan iya samun wani wanda shi babba ne a ilimi ya tumbatsa, amma kuma ya zanto ba shi za a ba wa ragamar tafiyar ba, sai ya zama shi yana gurin da zai yi gyara, da zai ba da shawara, da zai fuskantar yayin da aka ya ga an saki hanya ce ba haka za a yi ba, ga yadda za a yi. Ya zama shi aikinsa tauje da islah, wanda kuma zai ja tafiyar ya zama wani ne wanda yake ƙasa da shi a ilimi. Saboda haka wannan wani abu ne wanda sunnar Allah subhanahu wataala tana gudanar da haka. Shi yasa zaka ga a duk tarihin musulunci waɗanda suka zama shugabannin, ka ɗauke khulafa'ur rashidin, bayan khulafa'ur rashidin, bayan khilafar rashida, lokacin da abin ya koma mulki, zaka samu wanda zai zama shugaba da ake masa biyayya akan shugabancinsa ba shi fi kowa ilimi. Zaka samu kowane karni akwai manya-manyan malamai da kuma wani yana da damar ya zama malamin kuma ya zama shugaban, ya haɗa duka abubuwa biyu. Yanzu Ibnu Taymiyya lokacin da ya zo, a lokacin zai iya zama shugaba, amma kuma yana ganin cewa ba nan ne magiransa ba, shi rajul umma ne, ba rajul milk ba, ba mulk ba, ba mulki zai wa mutane ba, shi zai ba wa kowa taujihi ne, zai ba kowa abin nan fuskantarwa ne da gyara. Saboda haka sai zanto waɗanda su yi jagorancin ba wai su ne waɗanda suka fi kowa ilimi ba. To haka sunnar Allah subhanahu wataala ta gudana. Fa'ida ta 23 tana cewa al'ayyamu duwalun bainan nas, wato yau gare ka gobe ga ɗan uwanka, haka rayuwa take. Allah subhanahu wata'ala haka ya kaddara rayuwar, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Nan kwanaki ne muke jujjuya tsakanin mutane. Yau ka yi nasara, gobe a yi nasara a kanka. Yau ka samu abin da kake so, gobe ka rasa. Yau ka hau tudu, gobe gangara. Haka rayuwar take. Allah subhanahu wata'ala a wannan kissa kaga tarihin Banu Isra'ila, Jaluta shine komanda da kowa ke jin tsoro. Bangaren su ne ɓangaren da suke da ƙarfi, kuma ake jin tsoron su, kuma dole ake risina musu, ana bin su, ana tsorata idan an faɗe su. To amma da Allah subhanahu wata'ala ya tashi lamarinsa, lokaci kaɗan sai ya birkita abin, sai ga Jaluta ya zo ƙasa. Allah ya ɗaga Talut da jama'arsa. Banu Isra'ila sun murƙushe Falasɗina wanda da su suke za tsorata suke in sun ji maganar Falasɗinawa. Saboda haka ta wannan hanya Allah subhanahu wataala ya kusar da mulkin azzalimai, ya gadar da ƙasarsa ga salihan bayi, wanda kuma wani abu ne wanda yake mushahad, yana ta mai yana ya daɗe yana maimaituwa a bayan ƙasa. Samu wani lokaci da zalunci zai kai ƙololuwa, idan Allah subhanahu wataala ya tashi lokaci guda sai ya zubar da shi ƙasa, sai kuma ya kawo wani abu wanda yake mai kyau, shi ma kuma ya zo ya tafi, sai kuma a samu akasi. Haka tafiya take ta tafiya, ayi sama ayi ƙasa, ayi sama ayi ƙasa. Allah subhanahu wataala bai kaddara rayuwar gaba ɗaya tun daga kafin duniya har lokacin da Allah zai naɗa ƙasa ta zanto tana ƙarƙashin kafirai ba, su yi abin da suke so. In aka in ya zanto haka, to fasadi ne zai cika duniyar gaba ɗaya, duniyar ma lalacewa za ta yi. Sai ya zanto ma'araka ce, wani lokaci a yi nasara, wani lokaci a yi nasara, wani lokaci kuma a yi nasara akan mutanen kirki. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake gaya wa musulmi, yake cewa zalika walau yasha Allah lan tasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Da Allah ya ga dama da yayi nasara akan su, wato da Allah ya ga dama ba ma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun yi ɗamarar yaƙi sun fita fagen daga ba, suna kwance a gida Allah zai aiko wani abu da ya halaka su Abu Jahal da sauran mabiyansa gaba ɗaya. Allah ya share duk wasu miyagu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zo ka shiga Makka. Da duk waɗannan yaƙe-yaƙe da ake cewa an yi duk ba sai an yi su ba.
Da Allah ya ga dama haka. To sai dai Allah subhanahu wataala ya gudanar da abin yadda ya faru, ya zanto musulmi sun sha wuya, daga baya suka zo suka fara samun nasara. Wani lokaci aka fita yaƙi ma a yi kan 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 a kashe su kashe, irin Uhudu haka, yaƙin Mota aka kakkashe su da sauransu. Da Allah ya ga dama duk wanda ba za ta faru ba, walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Sai da Allah ya yi haka dan ya jarraba sashin ku da sashi, dan rayuwar ta zama jarraba ne, ya zanto mutanen kirki a lokacin da ya zanto suke sama, a ga adalci, a ga gaskiya, a ga sauran abubuwa suna gudana yadda ya kamata. Lokacin da ya zanto waɗancan kafirai su suke sama, musulmi kuma jarrabe su, a gane wanda yake na kware, a gane wanda ba na kware ba, a ga haƙurin mai haƙuri, a ga rashin haƙurin mai haƙuri, haka dai. To wannan jarraba ce, haka Ubangiji yake al'amarinsa. A fa'ida ta 24 shi akwai tabbatar da ƙaddara a cikin waɗannan ayoyi. Tabbatar da ƙaddara shine cewa Allah subhanahu wata'ala shine yake halittar aikin bayi. A mun san cewa a tarihin musulunci an samu alƙadariya waɗanda suke kore halittar Allah ga ayyukan bayansa. Suna ganin cewa kowa shi yake yin abin da yake yi, in kai mai kyau kai ka ƙirƙiri kayanka, kai ka halicci aikin kai, kai aikinka, ba ruwan Allah a cikin aikinka. Mara kyau ne ma kai ka ƙirƙiri kayanka, kai ka halicci kayanka, kai kai aikinka. Wanda ya saba wa aqida ta Ahlus sunna wanda suke tabbatar da cewa akwai kaddara. Ma'anar kaddara, Allah subhanahu wataala ya san dukkan wani abu da zai faru tun kafin ya faru. Sannan kuma Ubangiji ya rubuta wannan abun. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala shi yake samar da abun. Sannan kuma wannan abin yana faruwa tahta mashi'atihi, ƙarƙashin ganin damarsa. Waɗannan matakai guda huɗu su ake kira imani da kaddara. Ilmullah, wato mu yarda cewa Allah ya san komai, babu wani abin da zai faru ko ya faru ko bai faru ba, babu shi face Allah ya san da shi. Ilimin Allah ya kewaye kowane abu. Wannan shine matakin farko, wanda duk ya kore wannan mataki to ba ma musulmi ba ne, wanda zai ce akwai wani abu da Allah bai san shi ba, kamar yadda wasu suke faɗa, wasu daga cikin falasifa ce Allah yana ganin abu ne yana faruwa ne sannan ya san zai faru. To kaga wannan jingina wa Allah jahilci ne, da duk ya jingina Allah jahilci a kafirta. Saboda Allahu alimun ne, ahata bi kulli shay'in ilma, ilimin sa ya kewaye komai. Matakin farko na iman da kaddara. Mataki na biyu shine alkitaba. Allah ya rubuta komai a cikin lauhul mahfuz. Ubangiji subhanahu wataala bai bar wani abu da zai faru face Ubangiji ya rubuta shi. Wannan mataki na biyu kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya rubuta komai da zai faru qabla khalqis samawati wal ardi bi 500 sana. Kafin halittar sama da ƙasa da shekara 500 Allah ya rubuta komai, yana cikin lauhul mahfuz. Mataki na uku shine ijad, al-ijad, shine ya samar da abin, ya halicce shi lokacin da Allah ya so faruwar abin kuma ya halicce shi, abin ya faru. Wallahu khalaqakum ma ta'malun, duk ayyukan ku Allah ne ya halicce su. To wannan matakin da matakin da yake gaba shine faruwar abu tahta mashi'atillah, cewa Allah yake ganin dama abu kaza ya faru da izinin sa ne. To shine ake gwagwagwa a kansa da kadariya mu'tazila, suna ganin cewa bawa shi yake kirkirar kansa aiki, ba ruwan Allah a cikin aikinsa, wanda wannan wato butulcewa imani da kaddara ne. To cikin waɗannan ayoyi da muke karantawa, kamar yadda za mu gani a cikin Shifa'ul Alil na Ibn al-Qayyim, ya fitar da hujjoji da suke tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala shi yake halittar ayyukan bayansa. A cikin ayar da Allah subhanahu wataala ya ce walamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin fahazamuhum bi idhnillah. A cikin wannan ayar Allah subhanahu wataala yake cewa yayin da suka yi fito na fito da Jaluta da rundunarsa, kalu sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, afrigh alaina sabran, ka kwararo mana haƙuri na musamman, wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da digadiganmu, wansurna alal qawmil kafirin, ka ba mu nasara akan mutane kafirai. Fahazamuhum bi idhnillah, sai suka murkushe su da izinin Allah.
Shi ne Ibn Qayyim yake cewa a cikin wannan aya akwai dalilai huɗu waɗanda suke tabbatar da aikin Allah subhanahu wataala, fi'lullah. Na farko inda suka ce afriq alaina sabran, ya Allah ka kwararo mana haƙuri. An san as-sabru fi'luhum al-ikhtiyari, haƙuri mutum shike zabar yayi haƙuri ko kai haƙuri. Allah ya baka damar kai haƙuri, shi sa ma za a ce ya Allah ya haƙuri, dan Allah haƙuri, kai kuma kana cewa to na haƙura, ko ka ce ban haƙura ba. Kaga akwai zabi a cikin yin haƙurin da rashin haƙurin. To amma kuma sai suka roƙe shi daga wanda a hannunsa haƙurin yake. Kaga ashe haƙurin yana tabbata ne idan Allah subhanahu wataala ya ga damar tabbatarsa, ya yi nufin tabbatarsa. In ya ga dama ya ba su, tunda abin da aka ce ka roƙa kenan ana iya hana ka, ana iya baka, ana iya hana ka. Ce afriqa alaina sabran, ka kwararo mana wani haƙuri. Kaga kenan Ubangiji na iya ba su, Ubangiji yana sa. Ashe kaga asalin aikin nashi ne. In ya ba su, su kuma suna iya yi, suna iya su bari. An gane wannan? Saboda kaga wanda ya tabbatar da Allah subhanahu wataala aikinsa kuma bai kore zaɓin su ba. An tabbatar da aikinsa na cewa shine mai halittar haƙurin ya ba da shi, amma ko bai kore musu su kuma zaɓi na su yi haƙuri ko su yi haƙuri ba. An fahimci wannan? Gaba ta biyu, wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da digadiganmu. Tabbatar digadigai fi'ilun ikhtiyari ne, zaɓi ne na bawa. Ya ga dama ya tirje ya faɗi, in ga dama ya tsaya, yana da wannan zaɓin. Amma a tasbit ɗin, tabbatar da digadigan su tsaya, wannan aikin Allah ne. At-tathbit fi'lullah was-thabatu fi'luhum. Shi Ubangiji shine mai tabbatar da digadigan su kuma su tabbata. Saboda haka kaga sun roƙe shi abin da shi yake yi, in ya ba su su yi ko kar su yi, wannan kuma wani abu ne daban, amma dai shi ne mai bayarwa. Saboda haka suka roƙe shi. Saboda haka la sabila ila fi'lihim illa ba'da fi'lihi, ba za su iya yin thabat ba sai ya bayar. Thabatin su ba zai yiwu ba, kafuwar su da tabbatar su ba za ta samu sai ya ba da tabbatar da kansa. Saboda haka kaga fi'ilin Allah subhanahu wataala shine farko, sannan fi'ilin su ya zo daga baya. Gaba ta uku, wansurna alal qawmil kafirin, ka taimake mu akan mutanen da suke kafirai. Sai suka tambaye shi abin nan, sai suka roƙe shi nasara, ka ba mu nasara akan mutanen da suke kafirai. Wannan nasara da suka roƙe shi shine ya ƙarfafa musu gwiwoyinsu, ya ƙarfafa musu zukatansu, ya haƙurƙurtar da su, ya tabbatar da su su iya fuskantar abokan gabansu, ya jefa tsoro a cikin abokan gabansu da karaya da firgici har su yi nasara a kansu. Wani aikinsa ne. In ya yi musu wannan sai su samu nasarar da suke so. Kaga wannan ya nuna cewa duk abin da za su yi zai samu ne idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi shi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da cewa mutum shi ke cewa na yi nasara akan wani, ko wane ya yi nasara a kaina, zai jingina wa kansa nasarar ko ya jingina ma wani nasarar. To amma nasarar da zai jingina wa kansa shine ayyukan gaɓoɓinsa, ayyukan gaɓoɓinsa ko ayyukan gaɓoɓi ko harshe, wanda ta nan ne zai samu nasara. Ko dai yana da ƙarfin makami, yana da ƙarfin sojoji, ya tunkari wani abokin gaba ya nasara a kansa. Ko kuma idan gwagwarmaya ce ta hujja, yana da ƙarfin hujja, yana da ƙarfin bayani, ya yi ta nasara akan abokin hamayyarsa. To amma waye ke ba da nasarar? Allah ne. Cewa man nasru illa min indillah, babu nasara sai a gurin Allah subhanahu wataala. Don haka Allah ya yabi wanda zai nemi nasara daga wajen Allah. Saboda kaga aikin nasara duk da cewa bawa zai iya yi da kansa, amma kuma Allah ne mai ba da shi, shine mai halittar nasarar. Kaga wannan ya tabbatar da fi'lullahi subhanahu wataala. Sanan gaba ta huɗu shine fahazamuhum bi iznillah, sai suka karya su, wato suka murkushe su, sai Allah ce da izininsa. Al'izin a nan shine al'iznul kauni alƙadari, ba al'iznul shar'i ba. Al'iznul shar'i ba zai sa su yi nasara ba. Allah ya ce misali, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce na ba ku izini, na ba ku izini ku rusa su, wannan kawai ba zai sa su yi nasara ba. Kamar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa na ba ku umarni ku yi imani, amma ba dole ne mutane su yi imanin ba duka, wasu su yi, wasu ba za su yi ba.
Saka al-iznul shar'i ba da shi ne za su samu karya abin da ba, sai da al-iznul kauni al-qadari. Ubangiji ya kaddara cewa da wannan za su samu nasara. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya jingina musu murƙushewar sai kuma ya ce bi iznillah, saboda ba za su iya samun murƙushe su din ba sai da izinin Allah subhanahu wataala. To waɗannan gaɓoɓi guda huɗu duka suna tabbatar da aikin Allah subhanahu wataala. Shine farko, shine halittar abin da duk bawa zai yi. Abin da duk bawa zai yi wannan wani abu ne da yake yiwuwa bayan mashi'ar Allah subhanahu, bayan mashi'ar Allah. Shi yasa Allah ce ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk wani abu da za ku ga damari ba zai yiwu ba sai Allah ya ga dama. Haka mashi'ar nan akwai mashi'a shar'iyya, akwai mashi'a kauniya qadariyya. Za mu yi ƙara magana ta in muka zo walau sha Allahu maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. Fa'ida ta 25 shine sunnatu tadafu. A cikin wannan ayoyi za mu ga akwai sunnar Allah subhanahu wata'ala ta tadafu bainan nas, wato sashin mutane su kare sashi, wato wasu mutane su samu kariya daga sashin su. Allah subhanahu wata'ala ce laula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard. Ba dan yadda Allah yake kare wasu mutane ta hanyar wasu ba, to da ƙasa ta lalace. To wannan sunna ce ta Ubangiji al'amma, ita ce malaman ilmul ijtima, sociology, suke kiranta tanazu'ul baqa. Tanazu'ul baqa, struggle ne for existence. Kowa yana ƙoƙarin ya zanto shi ya wanzu, dan uwansa wanda yake hamayya da shi ya kai shi ƙasa, ya gabar da shi, shi kuma ya wanzu, wanda akan ta ne rayuwar ta tsayu. Kowa yana ƙoƙarin abin da duk zai cutar da shi yaga ya kawar da wannan abin, shi kuma ya samu tsayawa. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa ba dan wannan sunna ta Ubangiji ba, la fasadatil ard, da ƙasa ta lalace. Wanda wannan sunna ta Ubangiji ta ke nuna al'aslah, abin da yafi kyau yafi dacewa shi yake dawwama. Ko da wani abu zai zo wani lokaci yayi ƙarfi, to amma sunnar Allah tana nuna cewa wannan abun ba zai je ko ina ba, zai ruguje. Cewa fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard. Az-zabad, wato kumfa, za ta tafi a banza. Lokacin da ta tashi fu, za ka ganta da yawa ta cika guri. In ka zuba ruwa ka sa omo ka kakkaɗa, sai ga kumfa fu, amma da ta tafi sai ga ruwan naka kaɗan. To kuma wannan ɗan kaɗan shi ne zai amfane ka, ba wannan kumfar banzan ba. Sai ya ce fa yazhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard. Saboda haka abubuwan da suke faruwa na tanazu'i, to har kullun al-aslah shine yake wanzuwa, abin da yafi dacewa shine yake wanzuwa, wanda kuma ba mai kyau ba zai zama ya tafi. Wato wannan sunna ta tadafu ita ce Allah subhanahu wataala ya nuna cewa ba dan ita ba, to da wato da zai zanto kowane lokaci kawai kafirci ne yake ƙarfi a bayan ƙasa. To amma sai ya zanto babu yadda za a sakarwa kafircin duka ya zama shine yake iya komai. Dole sai an samu waɗanda za su kare mutanen kirki. Shi yasa Allah subhanahu wataala cikin suratul Hajj yake cewa laula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kathira wa la yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah ce ba dan kariyar da Allah yake ba wasu shashin mutane ta hanyar wasu ba, lahuddimat sawami'u, da an rushe wurare na musamman da nasara suke keɓewa su bar mutane domin bauta a cikinsu, wa biya'un, da coci-coci inda suke bauta a ciki, wa salawatun, da wuraren bautar Yahudawa, wa masajidu, da masallatai na musulmi. Wato ba dan wannan kariya da sashin mutane ke ba wa sashi ba, da duk waɗannan addinai ba za su kafu ba. Da addinin Yahudanci ba zai kafu ba, addinin Kiristanci ba zai kafu ba, addinin Musulunci ba zai kafu ba. Kowanne a zamaninsa zai zanto kafircin da yake wannan lokaci yana ya ƙasa yayi nasara a kansa. Saka ba za a taɓa samun wasu gurare da za a ce waɗannan na masu bautar, masu waɗanda suke bautawa Allah ta hanyar addinin Annabi Isa ko Annabi Musa ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To amma saboda kariyar da ake samu sashi zuwa shashi, sai ya zama waɗannan abubuwa sun wanzu. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala bai kaddara koyaushe ya zanto kafirci shi zai nasara ba. Allah bai kaddara wannan ba. Sai dai kawai wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wani lokaci wannan yayi ƙarfi, wani lokaci kuma wannan yayi ƙarfi. Mutanen gaskiya, wato waɗanda suke kan gaskiya, in suka yi ƙarfi, zanto sun shimfiɗa adalci a bayan ƙasa, sun hukunci da shari'ar Allah, an samu zaman lafiya a bayan ƙasa. Idan azzalimai suka yi nasara, kafirai suka yi nasara da zaluncin su, nan kuma Allah subhanahu wataala ya jarraba musulmi dan a tantance waɗanda suke munafukai daga cikin su, a tantance mutanen kirki masu ikhlasi. Sannan Allah subhanahu wataala kuma ya jarrabi musulmi ta hanyar ya sa musu haƙuri, su kuma Ubangiji ya ba su ladan wannan haƙurin. Sannan wa yattakhidha minhum shuhada wa yattakhidha minkum shuhada, cikin su kuma a samu wasu ma da su shahada wajen tabbatar da gaskiya. Fa'ida ta 26 a cikin wannan kissa, akwai lallashi ga musulmi, akwai lallashin musulmi musamman a wannan lokaci. In muka duba za mu ga tarihin Banu Isra'il. Tarihin Banu Isra'ila ya nuna cewa tun Annabi Musa alaihi salam yana cikin su, yana da rai, suke ta yi masa abubuwan da bai dace ba, suke ta yi wa Allah subhanahu wata'ala. Sami'na wa asaina fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna haula qa'idun yadullahi maglula. Maganganu irin marasa daɗin ji su faɗa wa Allah, su faɗa wa annabinsa. Haka suka yi ta yi ma, suka ma kakkashe wasu annabawa. Fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Kun kashe wasu, kun bar wasu, kun karyata wasu. To amma duk da haka da suka koma ga Allah, sai kuma Allah ya ba su nasara. Duk wannan abubuwa da suka ta yi taɓargaza, da aka zo wannan ɗan rintsin, suka koma ga Allah subhanahu wata'ala, suka ce ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Suka koma ga Allah, sai kuma gashi Allah ya ba su nasara. To duk wani lalacewa da musulmi suka yi bata kai lalacewa da Yahudu suka yi ba. Wannan yana nuna kenan su ma da za su koma ga Allah, to Ubangiji zai ba su nasara. Duk wannan abin da yake damun su da wannan rikice-rikicen da suke ta gani da kaskanci da wulakanci da takula hanci da ake musu a ko'ina, inda za su haƙura su koma ga Allah, to za su samu nasara. Domin abin da duk suke yi bai kai wanda Yahudawa suka yi ba. Da yanzu ba wani musulmi da ya kashe wani annabi, babu shi. To su kuma sun kashe annabawa da yawa. Amma duk da haka da suka farfado suka koma ga Allah, sai kuma Allah ya kawo musu nasara. To kaga wannan kissa tana nuna musulmi a kowane lokaci su koma ga Allah, kar su duba abin da suka yi a baya ko suke cikin yi, to za su samu taimako daga Ubangiji. An ce mun lokaci yayi, gashi kuma da ɗan sauran bayanai ban gama ba, sai dole dai in haƙura. Insha Allah a karatun na gaba, kafin mu shiga aya gaba, sai mu ɗan ƙarƙare abin da ya rage a cikin wannan kissa. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.